Tunda wa'ansu yanzu a cikin malaman da na turo muku da yawa ba ga wa'ansu tatsuniyoyi ne kawai suke karantawa da littattafai, wanda kawai tatsuniyoyi ne ake karanta na karama karama karama, ko a ce a manzon Allah kaza shine aka fara halitta, farkon halitta, ko manzon Allah ya hi Jibrilu, ko manzon Allah ya tsohi Jibrilu, ko manzon Allah shine gabas da yamma, waye waye kaza kaza, duk wajen yaban manzon Allah ne abin da bai zo a Qur'ani ba kawai sai a ɗauko shi a zo a yi ta kama mutane kaza kaza suna a'a wannan wai ƙauna ce ta manzon Allah. Kuma ƙauna ta manzon Allah duka tana cikin Qur'ani, duk abin da yake na manzon Allah ne a Qur'ani yake. Eh, duk wani abu da zaka kawo wanda ba shi ba ne, me ya kawo wani zancen wani wane ne, wani gashi da suna kaciya, wani wane ne kaza kaza, abin ne ya kwalli wane ne kaza kaza, kawai ka diba ka gani wa wannan abin ne ka yi imani da shi ko ka yi imani da shi zai hana ka shiga aljanna ne? Aljanna ana shigarta da aiki ne, da aiki ake shiga aljanna. To yanzu bisa kan wannan hayaniya kuna gani gashi nan kotu za a tafi, gidan gwamna ne, gidan wane ne, kawai rashin abin wannan kawai gashi nan hayaniya. To wannan in aka ci gaba ba cakuwa ba za su yi ta yi, a yi ta yaƙi, a yi ta kashe, a yi ta zuba da jini bisa kan abin da baya cikin Qur'ani, wanda kuma ba hadisi ba ne ingantacce, a kashe jama'a ba gaira ba dan dalili. Ga matsala ta kidnapping ta muku yawa, ole ku malaman ku zo ku yi fatawa ta zaman lahiya, ku zo ku yi fatawa ta yadda za a janyo hankalin mutane kar su koma irin wannan su yi radicalize kinan da sauransu, ku tsayar da su a bisa kan Qur'ani. An bar Qur'anin an koma littattafai, an koma wane ne kaza kaza kaza. Allah ya sa mu dace, Allah ka shirye mu.